A ranar 26 ga watan Agustan kowace shekara aka ware a matsayin Ranar Hausa ta Duniya, wanda masu amfani da yaren Hausa suka ware domin bikin Ranar Hausa ta Duniya. Wanda wannan bikin Hausawa na yin sa ne a ko'ina a faɗin duniya. Akan gudanar da baje kolin al'adun Hausawa kama daga sutura, abinci, sana'o'i, kaɗe-kaɗe da sauran al'adu daban-daban wanda suka samo asali a tarihin Hausa. Yaren Hausa yana ɗaya daga cikin manyan yarukan da al'umma ke amfani da shi a duniya, musamman a yankin nahiyar Afirka, wanda kimanin mutane miliyan 40 ke amfani da yaren a matsayin yaren uwa da uba, da kuma sauran dubunnan masu amfani da yaren. Yaren ya zama na biyu a cikin manyan yarukan da aka fi amfani da shi a nahiyar Afirka, wanda kimanin mutane miliyan 40 ke amfani da shi a yankin na Afirka. Ana samun masu amfani da yaren a ƙasashe irin su Benin, Burkina Faso, Chadi, Congo, Togo, Nigeria, Sudan, Nijar, Cameroon da kuma wasu ƙasashen da ke a duniya irin su ƙasar Saudi Arabia, China, America da sauransu. A wannan shekarar tashar Salinga TV da kuma Salinga Rediyo mun leƙa ɗaya daga cikin wuraren da aka gudanar da bikin Ranar Hausa, inda muka garzaya babban filin wasa na Ahmadu Bello Stadium da ke cikin garin Kaduna. Ga yadda taron ya kasance.
Aha, kai soja, kai Aminu, sarki fa yana kallon ka. Eh, wa zai kisa? Kai soja, kai Aminu, me kake jira ne? Sarkin fawa fa ya ce ka gama da shi. Aha, aha, Mustapha, aha, Aminu. Eh, eh. Zagaye na farko.
Dodo na ba fata mai tambura na Bilkin Sambo. Hadari sa gaban ka inda kake so, ba mai tare ma hanya. Yana zuwa yayi kusa, kudubul fasahatu nuru zamani. Shati kuɗi mijin mai ɗaki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu. Sarkin kiɗan da ba a muzanta shi ko garin da ba a.
Hakanan halin da yaren Hausa, harshen Hausa ya samu, ya tsinci kanshi a ciki. Misali, irin yadda mun tsinci kanmu yanzu, yin magana cikakkiya da Hausa tana mana wuya, ballantana 'ya'yanmu waɗanda ba sa karatun littattafan Hausa, ba sa sauraron abubuwa na Hausa, sannan kuma ba ma sa iya rubutu da Hausa. Duka wannan za mu samu in Allah ya so ya yarda, manazarta da muka gayyato su yi mana fashin baƙi, su dubi da irin waɗannan ƙalubale, su kuma saman mana ta yadda in Allah ya so ya yarda za a magance wannan. Wannan cibiya an kafa ta ne musamman domin bunƙasa adabin Hausa. Idan an sani, in an tuna, adabin Hausa ya kasu kashi biyu. Akwai adabin gargajiya wanda kafin shigowan karatu na Turanci, kafin shigowa na Turanci sun zo sun same mu da wannan adabi namu. Adabi muna da irin su karin magana, muna da irin su baƙar magana, muna da su zaurance, kirari, habaici da sauransu. Bayan wannan akwai adabi na zamani wanda ya ƙunshi rubutattun littattafai, rubutun zube, rubutattun waƙoƙi da kuma wasan kwaikwayo. Wanda in Allah ya so ya yarda wannan adabi, wannan cibiya za ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa an bunƙasa, an haɓaka, sannan kuma an kyautata adabin Hausawa in Allah ya so ya yarda. Kamar yadda aka san cewa adabi kamar madubi ne na rayuwar kowane al'umma. Duk al'umman da ba ta da kyakkyawan adabi da kyautatuwan adabi, kamar wannan al'umma ba ta da madubin da yake haskata ba disashe ne. A ƙarshe muna kira ga gwamnatoci, musamman gwamnatocin Arewa, Da sarakuna namu na Arewa, musamman na ƙasar Hausa, sannan kuma masu ruwa da tsaki, musamman waɗanda suke ƙasar Hausa da kuma Hausawa, da cewa ya kamata duk lokacin da wannan ƙungiya, wannan cibiya za ta aiwatar da al'amuranta, ya zamanto suna yin ƙoƙarin ba da gudunmawa, ko da na halartar taron ne da kuma kasancewa a wajen taron a kan kari. Da wannan ne nike miƙa jinjina ga babanmu, babban uban ƙasa, Mai Martaba Sarkin Zazzau, wanda wakilin shi yana wajen wannan taro tun kafin ƙarfe 10 na safe kamar yadda aka rubuta. Idan mai girma Mai Martaba ya yi irin wannan, ya kamata kowa ya zamanto ya zo a kan kari lokacin da za a fara taro. Sannan kuma wannan ƙungiya duka al'amuran da take yi, ita take gabarin ɗaukan al'amuranta. Har ya zuwa yanzu babu wata cibiya ko ta gwamnati ko hukuma ta gwamnati ko kamfani ko wani attajiri wanda ya sa hannu domin inganta wannan. Muna neman ɗauki, musamman littattafai da su ne a tsarinmu na farko. Muna sa ran in Allah ya so ya yarda za mu raba littattafai kamar 10,000 na Hausa zuwa makarantu, wanda za mu raba su ƙungiyoyi-ƙungiyoyi guda 10, wanda a karin farko muna sa ran ɗalibai miliyan 1 su karanta labaru da harshen Hausa. Da wannan zan tsaya, ina ma kowa fatan alheri, kuma muna fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dodo na Ali ba fasa mai tambura na Bilkin Sambo. Hadari sa gaban ka inda kake so, ba mai tare ma hanya. Yana zuwa yayi kusa, kudubul fasahatu nuru zamani. Shaci kuɗi mijin mai ɗaki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu. Sarkin kiɗan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa. Dillalin duniya kanan sasana. Ya hibzillahi, ya zaki mai ismul azamu, ya dodo mai rauhanai, ya tsakar dare, hana tahiya uban umbazu zaki mai sa mata himu bama.
Yadda ake gabatarwa a nan. A yanzu haka muna so a sa ido a ga cewa ɗaya daga cikin masunci wanda yake amfani da ainihin kayan aiki wanda ake ce ma birgi, watan yakan watsa shi domin rufe kifaye a cikin ruwa kamar haka. Wannan shi ne zai watsa, a sa ido a gani. Kamar yadda aka gani, wannan shi ne birgi wanda ake kira da ainihin wanda ake amfani da shi. So wannan ɗaya daga cikin kayan sana'o'i kenan na su. Idan muka waiga, za mu ga wannan shi ne kalli wanda Daban-daban, ana kiran shi yatsa ɗaya, biyu, uku, har zuwa sama da haka. Akwai gora, akwai gora da ake hawa wanda ita ce ake amfani da ita kamar haka. In ana dubawa ko a dam ko a kogi, za a dinga ganin masunta na asali suna amfani da wannan gora a ciki, kuma ana saka kifi ne a cikin wannan goran idan an hau. Akwai kuma muna da kifi kala-kala a kogin nan wanda ake amfani da shi domin a ci da sauran buƙatu. Akwai daga cikin kifaye, kamar yadda aka sani, akwai tarwaɗa, akwai mari, akwai giwar ruwa, akwai ainihin minjiriya, akwai ƙurugu da sauransu. Kamar yadda za a gani, muna daga cikin wannan, wannan ita ce tarwaɗa wanda ake kamawa, wannan ɗaya daga ciki. Muna da minjiriya, wata electric fish, wannan tana shocking ne kamar yadda electric wayar wuta take shocking. A yanzu haka idan mutum zai iya jarabawa, za a iya ba shi ita ya riƙe ya gani ko zai iya. Wannan daga ciki kenan. Muna da ƙugiya, muna da gura wanda ake amfani da shi, shi ma daga cikin kayan su irin wanda ake amfani da shi. Wannan gura kenan ta kwance. Muna da ƙugiya manya da ƙanana. Kamar yadda
Daga bisani mun zanta da waɗanda suka samu damar halartar taron, kama daga sarakunan gargajiya da dai sauransu. Ga kaɗan daga cikin abin da muka tattauna tare da su.
Ne mun laƙani da Coca-Cola. Shi ni ne tsohon ko kuma shugaban tsohuwar jam'iyyar CPC wanda ta haɗe ta zama APC a halin yanzu. Kuma ina ɗaya daga cikin jigajiganta a Kaduna da ƙasa baki ɗaya. Wannan rana ce tamu, da ni da kai da ku da dukkan sauran jama'a a waɗanda suka zumbanci wannan abu. Saboda a ita muka tsira kuma muke cikinta muke yi kuma ana yi da mu kuma muna kamantawa. Saboda haka wannan rana ce babba mai daraja a ƙasa baki ɗaya da duniya, kamar yadda tsari ya nuna. A tara jama'an ma a ce an yi don Hausa shi kaɗai ya ishe mu. Don ƙasa ce, harshe ne mai alfarma, mai albarka wanda ya wadata duniya. Duk inda ka je a ƙasar duniya ka ce kai Bahaushe ne, za a kalle ka, kuma za a samu wanda zai magana da kai, ka kuma za ka samu wanda za ka yi magana da shi. Saboda haka wannan kaɗai ya isa ni in ga taron jama'a an ce an yi shi don Hausa ne. Wannan shine abin alfahari a gurina kuma abin sha'awa, kuma na ji daɗin waɗanda suka shirya wannan abu. Ina musu fata na alheri, kuma ina roƙon a mara musu baya don ci gaba da irin waɗannan abubuwa. Don in ka duba, alal misali, ko da gangan ka ce wani ƙabila ɗaya daga cikin ƙabilun nan, to da stadium ɗin nan ya cika. Amma har yanzu ba mu gaji ba, ba mu fasa ba. Wanda ya shirya wannan abu ya gabatar da shi, muna masa addu'a kuma muna shirye da goyon bayansa da tallafa masa, mu ga cewar wannan irin rana in ta zo an yi abin da ya fi haka. Wannan shi.
Sunana Dr. Nuhu Umar, babban darakta, wato Director General na Cibiyar Bunƙasa Adabin Hausa, kuma mu ne waɗanda muka shirya wannan taro na yau na bikin Ranar Hausa ta Duniya a nan garin Kaduna a babban filin wasa na Ahmadu Bello. Ƙungiyar nan tamu, wannan shine karo na farko da ta gabatar da wannan taro, kuma ƙungiyar nan ta gabatar da wannan taro ne kacokan ita kaɗai ba tare da haɗin gwiwan wani ko wata gwamnati ko wata hukuma ko kuma wani kamfani ko kuma wata ƙungiya mai zaman kanta ko kuma wani mutum ba. Taro mun gode Allah mun samu nasarar taro, saboda makasudin taron shine Hausawa su haɗu, waɗanda ma ba Hausawa ba su haɗu, waɗanda suke 'yan ƙasar Hausa su ma su haɗu domin a duba batutuwa muhimmai da suka shafi harkar ƙasar Hausa, harkar da suka shafi Bahaushe da kuma harkokin da suka shafi harshen Hausa. Kuma an gabatar da abubuwa na al'adu, kama daga nuni irin sana'o'inmu kamar su wanzanci, ƙira, fawa da sauransu, wanda dukkaninsu kowanne wasannin noma, kowa sun nuna Irin hikima da kuma bajintansu da muhimmancin da Allah ya musu a cikin wannan al'umma. Sa'annan an yi wasanni kamar wasan maƙera ɗin, wasan wanzamai, wasan mahauta, wasan masunta, inda hatta hawan ƙaho an yi, wanda wasu suna jin labari ne, kuma wasu ba su ma taɓa ganin hawan ƙaho ba in ba don irin hawan ƙaho na Turawa da suke gani a kafafen yaɗa. Abin da ya fi faranta min rai shine yadda akwai waɗanda muka gayyato kuma ba su yi aikin komai ba. Wannan su ne jami'an kiwon lafiya, saboda babu mutum ɗaya da ya ji wani rauni. An yi wasa da wuta inda ka ga mutum yana sa wuta a kan shi, gashin shi na kamawa da wuta, yana sa wuta a ƙafa, mutane suna haɗiyan zabira, abin nan, aska ta aski, mutane suna hawan ƙaho, mutane sun yi wasanni daban-daban dai, masu wasa da wuta, ya haɗiyi wuta ya burzar na kaman batoyi. Amma alhamdulillahi an yi lafiya, an gama lafiya ba tare da wani ya ji.
Sunana Honorable Jamilu Abubakar Hashim, ɗalibi ko in ce tsohon ɗalibi daga Jami'ar Jihar Kaduna, Hausa Department. Dama in ce ƙwarya ne aka ijiye bisa gurbinta, because taro ne wanda duk wani mai kishin harshen Hausa na duniya ya halarta, kama daga Germany, ƙasashe daban-daban duka sun zo wannan waje. Aƙalla farfesoshi waɗanda suka halarci wannan taro da daktoci na ɓangaren ilimi, wato waɗanda suke nazarin harshen Hausa, ga su nan sun zo babu adadi. Ka san cewa harshen Hausa shakurkundum ne, babu abin da babu a cikin wannan harshe namu mai albarka, sai dai kawai abu ɗaya yake buƙata. Yana da buƙatan mutanenmu su san mahimmancinsa, su san kuma ba a ado da harshen aro. Duk ƙasar da ta ci gaba ta fifita harshenta ne a ɓangarori daban-daban na harkokin rayuwarta.
Ina Sale Bala Sale. To ka halarci wannan taro, kana da matsayi ne a wurin taron? Eh, ina da matsayi, ina cikin wanda suka shishshirya wannan abu har Allah ya sa ya zo ya yiwu yau ɗin nan. Eh, gaskiya alhamdulillah mun samu goyon baya 100%. Hausawan mu sun nuna cewa lallai muna da al'adu mai burgewa, mai jin daɗi, wanda kowa kaga kowa cikin walwala, maza da mata, yara da manya. An yi hawan ƙaho, su ma masu aski su ma sun yi nasu. Yanzu haka kana jin wannan ƙara da kake ji, maƙera ne suke nasu, su ma nasu nuna nasu bajintan. Ina kira ga al'umma cewa irin wannan abu yana kawo zaman lafiya, saboda mutane suna zuwa daga wuri daban-daban, da al'adu daban-daban, da yanayi daban-daban. Za a zo a zauna, a yi wasa, a yi dariya, a yi raha, a ji daɗin juna, a yi walwala. So muna ba al'umma dama wannan shawarar cewa a dinga fitowa in irin wannan abu ya taso, a fito a zauna, a yi lafiya, a tashi lafiya. Akwai abincin kallo, abincin Hausawa kala-kala, su goruba, su dinkin, su rama, su ga su nan dai kala-kala na burgewa, na annashuwa gaskiya.
To, sunana Hajiya Khadija Sa'ad Muhammad, kuma ni ce darekta na sashen yaɗa labaru na Cibiyar Bunƙasa Adabin Hausa da ke tarayyar Najeriya. Alhamdulillahi, da farko dai waɗanda suka samu halartar wannan taro, muna ma kowa barka da zuwa, kuma mun gode ƙwarai da gaske domin sun nuna kishi na al'adansu da kuma yarensu na Hausa da kuma a matsayinsu na Hausawa. Sannan waɗanda ba su zo ba suna gida, wasu suna gani kamar abin bai da mahimmanci. To muna jan hankalin mutane, duk abin da aka ce shine asalinka, bai kamata ka yar da shi ba. Duk lokacin da aka ce ana gayyata, ya kamata mutum ya ba da mahimmanci ya zo saboda ya ma ga me za a yi. Da yawa duk ba mu san al'adu ba. Wani ko da ya san wani ɓangare ne, ba za ka iya sanin al'adan Hausawa gaba ɗaya ba, saboda wasu gidansu manoma ne, harkar noma kawai suka sani, ba su san ya masunta suke tafiyar da al'amuransu ba. Amma irin wannan taro na gamayya, za ka san abin da baka sani ba, ilimi zai ƙaru, wayewan kai zai ƙaru, sannan kuma za ka ga mutanen da baka taɓa tunani za ka gansu ba, wanda kuma babban nasara ne a rayuwar ɗan adam. Shi yasa wannan cibiya ta ga ya kamata ita ma ta shigo, ta yunƙuro domin ta ga an yi wannan biki na ranar Hausa a yau tare da ita, wato 26 ga watan Agusta. An daɗe ana yin taron nan, ba mu muka fara ba, tun shekara 4 da ya wuce ana yi.
Amma ana yi ne kaɗan kaɗan a unguwa, mutane ma ba su san ana yi ba. Yanzu a yanda nake sanar da ku, a Najeriya wannan taron shine taron da aka ɗauka wanda duniya ta san cewa an yi bikin ranar Hausa wanda muke yi a Ahmadu Bello Stadium. Ba za mu ce rashin kishi gaba ɗaya ba. A zahirin gaskiya, shi Bahaushe a ɗabi'ansa, kafin ya saba da abu yana ɗaukar lokaci. Mu yawan nan da aka zo, wallahi an zo fiye da inda ba a tunani, saboda yanzu idan ka kalla akwai mutane dubbanni wanda mu ba mu zata ma za a yi irin wannan zuwan ba, wanda kuma muna sa ran baɗin Allah ya kai mu, duk wanda ya koma zai ce na baɗi ba zai wuce shi ba. Za a ga an ninka, kamar yadda ake bikin sallah ne. Mutum zai riƙe a zuciyar shi cewa ana wannan biki, kuma zai yi ƙoƙari ya ga ya halatta. Kuma gwargwadon hali an nuna kishin. Duk al'umman nan da kuka gani sun zo su baje kolin su, ba biyan su aka yi ba. Kowa an gaya mai ne saboda kishin da kake ma yaren Hausa a matsayinka na Bahaushe, ka zo ka nuna ma duniya menene gadon sana'an ku a matsayinku na Hausawa. Shine kaga kowa ya zo yana baje tasa.
Sunana Dalhat Ibrahim Idris, chairman na ƙungiyar Kaduna, na ƙungiyar masunta na Kaduna, na jihar Kaduna State gaba ɗaya. Wannan ƙungiya mun kafa ta a wannan shekara, ba ta daɗe ba, saboda mun yi mun yi ta kafu, ba ta kafu ba, sai da izinin Allah da taimakon sarakunanmu da hakimanmu da dagatanmu Allah ya ba mu ikon kafa ta a wannan shekara. Saboda haka wannan ƙungiya jaririya ce. Duk wanda yake a nan garin Kaduna a wannan lokacin ya fara jin wannan Kaduna State Fishing Cooperative Union, to in Allah ya yarda za ta ƙarfafa, kuma muna addu'a insha Allah za ta ɗaukaka da ku 'yan jaridu taimakonku game da yadda kuke zuwa ku fira da mu, mu muku bayani, sannan kuma ƙasanmu ta ci gaba, Allah kuma ya ba mu zaman. Na farko muna nuna godiya gare su yadda suka ziyarci wannan wuri da mu kankin kanmu. Dalilin da ya sa mu an ce mana mu zo da kayan su, za a nuna kayan al'adun gargajiya ba wasanni ba, amma tun da wani abu kuma bana aka fara shi, to ana bin mu bashi, insha Allahu kowa sai ya ga abun mamaki kuma sai ya dara.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni sunana Honorable Aminu Hassan. Alhamdulillah, taro ya yi taro, kuma wannan abun farin ciki ne ga dukkan mutumin da ya kasance Bahaushe a wannan rana. Shawarar da zan ba da ga al'ummar Hausawa, ya kamata su sani shi halshe, dukkan mutumin da aka ce wannan halshe ne kuma nashi ne, to ba abin yarwa ba ne. Kuma shi harshen Hausa, a ƙididdiga da aka samu, an samu cewa akwai mutane da suke amfani da harshen Hausa wajen mutum miliyan 300,000 a duniya. To kaga ko harshen Hausa a duk duniya babu wata ƙasa da zaka je ka samu babu harshen Hausa, ko ba haka ba ne? To wannan shawara da zan ba da ga al'umman Hausawa shine wannan al'ada namu na Hausa ba abin yarwa ba ne. Duba da cewa idan ka tsaya ka duba yanzu, ko da a harkan social media, kamar yanzu muna ganin ƙasashen duniya, musamman ma kamar China, yanda ake zaka ga ana nuna ajujuwa daban-daban yanda ake shiga ake karantar da harshen Hausa. To mu a matsayin mu na Hausawa bai kamata a ce mun bar ko kuma ce mun yi watsi da wannan harshe namu ba, domin dukkan mutum aka ce dukkan mutumin da ya bar gida, gida ya bar shi. To ina ƙara jawo hankali ga al'umman Hausawa su riƙe harshen su, mu daina aro na waɗansu harshe, duk da dai cewa ka koyi wani harshe ba wani abin aibu ba ne, amma kuma harshen ka bai kamata a ce ka yi watsi da shi ba a matsayin ka na Bahaushe.
Muhammadu Dogarin Sarkin Dan Bushiya. Ai wannan abu ne da na gani shi, to mu an tana mana da da. Domin mai da lokacin da ake nuna al'adun gargajiya a Murtala Square muna jin daɗi, ana tuna mana 'ya'yanmu da jikokinmu wanda ke ba san irin wannan al'adu ba su sani a yanzu. To gashi Allah ya farfaɗo da wannan al'amari yanzu, gaskiya abin ya ban sha'awa. Abin ya ban sha'awa ƙwarai da gaske. Zan ba su duk wani mai al'ada, mai abubuwa irin na Hausa, na al'adun Hausa, muna gayyata shi don girman Allah, ko ba yanzu ba, nan gaba idan aka sake taro irin wannan, ya halarto wannan taro ya ga irin abubuwan da ke ci gaba na harshen Hausa.
Suleiman Abdullahi. Asalin Bahaushe ni, Bahaushe ne sak, duk yanda ake so Bahaushe ne sak uwa da uba. Kuma mun zo wannan wuri ne a madadin al'adu na gargajiya da ake duk duniya gaba ɗaya. To mu kuma muna ɓangaren masunta. To shine muka zo mu ma mu nuna namu bajinta bisa al'ada na gargajiya. Dan wani lokaci idan na ji ana magana al'ada na gargajiya, sai in ji gaba ɗaya hankali na tashi. Dan mu ainihi mutanenmu barin arewa mun yada wannan abubuwan al'adun gargajiya, mun yada shi, mun ɗauki kayan Turawa mun sa a jikinmu, abin kuma wanda ba zai kyau da mu ba. Ya kamata mu riƙa bunƙasa abinmu na gargajiya, shi zai kai mu ga mafita. Dan su can ɓangaren Yahudawa ba su yadda nasu na gargajiya ba. To shi ne muka zo mu nuna bajintar mu a nan na masunta, mu nuna bajintar mu a nan, mu ma mu fitar da namu bajinta na iyaye da kakanni. Jin da abin yake.
Babu shakka yaren Hausa ya karɓu a duniya kamar yadda muke gani a wasu ƙasashe wanda ba nahiyar Afirka ba, kamar su Asia da dai sauransu, inda ake gudanar da yaren Hausa a matsayin yare na duniya, wanda hasali ma a ƙasar China akwai gidan talabijin da ke gabatar da shirye-shiryenta a ƙasar Hausa. Da haka muke kira ga sauran al'umma majiya yaren Hausa da su ci gaba da ɗabbaƙa harshen Hausa ta hanyar da ya dace. Rahoton Maryam Umar daga Salinga TV.